Fadan mai alfarma sarkin musulmi, duk wanda yake bibiyar mu ya san shaida ne, ba ma wasa ko kaɗan da abin duk da ya shafi mai alfarma sarkin musulmi. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shi karan kansa yana da wato ainihin sakaci akan kisan wannan bawan Allah. Mitin ya zo kuma na sarakuna ƙarƙashin kuma sarkin mai alfarma sarkin musulmi, su suka gayyato shi ya zo mitin. A hanyar shi ta komawa aka sace wannan bawan Allah. Ko sarkin musulmi shi kada yana abin da zai ɗauka ya ba waɗannan mutane ya dawo da shi. Jama'a, yana da shi ko bai da shi? A kama sarki daga cikin sarakunanka ya kwana kusan 30 hannun barayi, a ce mai alfarma sarkin musulmi ya rasa hanyar da zai bi, ko ta yaƙi ko ta lalama ko ta biyan su kuɗi, ka dawo da wannan basaraken naka. Wallahi akwai sakaci, wallahi akwai sakaci. Kuma wallahi mai alfarma sarkin musulmi, in ba a gyara wannan sakacin ba, wallahi wataran kanka suka yi, wallahi kanka suka yi, kanka suka yi. Amma sakacin ya yi yawa. Bawan Allah na ku gayyato shi mitin na masarauta, a zo a tattauna matsala ta tsaro, ya kan hanya a sace shi ya koma sati ɗaya, a ce sarkin musulmi bai nemi fita ba, wanda ko shugaban ƙasa ne alfarma sarkin musulmi ya ga dama yana iya zuwa ya gani, ya gaya mai ga abin da yake faruwa, kuma wallahi za a taimake shi. Amma bai yi ba, ba mu san mai yi ta ƙarƙashin ƙasa ba, amma tabbas akwai sakacin shi wallahi. Bangare na uku, na huɗu, irin sarakuna masu daraja irin tashi, akwai masarauta ɗaiɗai har 84 a faɗin Sokoto, faɗin jihar Sokoto, har 80 da nawa da huɗu. Su kansu a ce su kasa haɗa kansu, an kama ɗan uwanku mai rank irin naku, mai matsayi irin naku, sanda da kujera irin taku, mutum ɗaya ɗaya har 84, ku zura ido, babu haɗin kai ta yadda za ku tattauna ku nemi mafita, ko da kanku ku haɗu ku tafi gurin gwamna, ku haɗu ku tafi gurin sarkin musulmi, ku haɗu ku ce kuna neman zama da shugaban ƙasa, har a kai ga wulaƙanta wannan bawan Allah, a kai ga kashe shi. Wallahi akwai sakacin waɗannan su ma sarakuna. Kuma wallahi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, in ba ku ɗau mataki kun haɗa kawunan ku ba, wallahi sai an zo kanku.